Danna subscribing sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka dinga samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
Yanzu yanzu ku saurari jawabin tsokacin shugaban ƙungiyar Izala Sheikh Bala Lau bayan zaman muƙabala da Sheikh Lawan Abubakar Triumph. Masu sauraron mu, barkanmu da wannan lokaci, sannunmu da sake kasancewa da mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Kamar yadda kuka sani, an yi zaman farko da kwamitin shura da kuma Sheikh Lawan Abubakar Triumph, inda a rahoto da bayani da kuma abin da ido ya gani shine Sheikh Lawan Abubakar Triumph ya kare kansa daga wasu tuhume-tuhume da ake masa, inda ya yi jawabi gamsasshe a gaban kwamitin shura, wanda bayan zaman muƙabalar malaman Ahlus sunna suka yi ta maganganu a kai, inda yanzu za ku ji saƙon tsokacin Sheikh Bala Lau, shugaban ƙungiyar Izala, inda yake kira ga mai girma gwamnan jihar Kano Abba Kabiru Yusuf da ya sa a kama Alkarmawi shi ma a tsare shi, ya faɗi hujjarsa da ta sa ya faɗi cewar a ina aka ce mutum idan ya yi mafarki da raƙumi ya yi mafarki ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ga kuma saƙon tsokacin jawabin shugaban ƙungiyar Izalan, ku saurara.
Allah sau ɗaya, amma mafi yawan labarin shehinai ne da waliyai da mafarki da kaza da kaza da kaza. Haka ne ko ba haka ba? Mun yi musu adalci, abinda suke kai kenan. Amma kuma sai su riƙa tuhumar mu da kiyayya ga manzon Allah. Duk wanda ya tuhume mu da kin manzon Allah, Allah ya isa. Wallahi mu ne masoya manzon Allah, wallahi mu ne masu kare manzon Allah. Saboda haka ya ishi aya. Ina fata malaman sunna ku ci gaba da buɗe darussa daban-daban na ƙara karantar da mutane yadda ake soyayyen manzon Allah, tsira da abincin Allah su tabbata gare shi, yadda ake ƙaunar manzon Allah, mutane su gane waye manzon Allah, su gane darajarsa, kuma a tsaya wurin kore duk wani ƙarya da wasu karamomi da waɗansu labarin da aka bayar wa manzon Allah wanda ba haka. Shi yasa ba za mu gushe ba, muna yabawa, muna kuma yin addu'a ga kwamitin shura na jihar Kano. Babu shakka sun yi abin da ya kamata. Da aka tuhumci Malam Lawan Abubakar da tuhumce-tuhumce da aka yi a kansa, sun kira shi kuma an zauna da shi. Duk da cewa ba su fitar da sakamakon me suka yi ba, amma duniya ai ta soma shaida me aka yi, kuma kowa ya ga me aka yi. Tambaya ce da me da amsa. Saboda haka wani lokaci dama na waje sukan yi hukunci akan abin da ke faruwa. To kwamitin shura kun yi abin da ya kamata, kuma mafi yawan yan wannan kwamiti ba Ahlus sunna ba ne. Shi yasa ma saboda adalcin da suka yi da abin da aka fara sauraro, har waɗansu ma sun kai musu hari da zage-zage, wanda rashin mutunci ne, rashin da'a ne. Ina fata kwamitin shura za su ƙarasa aikinsu, su yi adalci, su ba da rahoto na gaskiya a bisa abin da suka gani. Wannan zama ya ƙara nuna mana Malam Lawan Abubakar masoyin manzon Allah ne. Malam Lawan mai ƙoƙarin tabbatar da haƙoƙi ne na manzon Allah. Ahlus sunna masu ƙoƙarin tabbatar da ƙaunar manzon Allah. Duk inda ka ji ana rigima da su, an taɓa manzon Allah. Muna son manzon Allah fiye da yadda muke son rayuwarmu, fiye da yadda muke son iyayenmu, fiye da yadda muke son 'ya'yanmu. Mu ne muka karanta tarihin Zaidu bin Dathira, wanda aka kama shi a Makka, aka tsare shi, ya san za a kashe shi. Kafiran Makka sun fita don su kashe shi, suka ce me kake gani? Ka san yau zaka bar duniya, me kake gani da a ce yau Muhammadu ne a hannunmu, za mu kama shi, kai mu sake ka, mu halaka manzon Allah? Ya ce wallahi manzon Allah yana Madina, akan in ji labarin kaya ya soki manzon Allah gwanda ku kashe. Shi yasa Abu Sufyan ya ce ma ra'aytu ahadan yuhibbu ahadan ka hubbi ashabi Muhammadin Muhammadan. Ban taba gani ba lokacin da musulunta ba Abu Sufyan, ban taba ganin yadda ake soyayya yadda sahabban Muhammadu suke son Muhammadu ba, irin yadda na ga maganan da ya faɗa manzon Allah na Madina akan kaya ya soke shi, gwanda shi an kashe shi, ƙarshe sun kashe shi.
Saboda haka Ahlus sunna duk inda suke, aqidar mu kenan kare martaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda ya mana sharri ya ce ba mu ƙaunar manzon Allah, ƙarya yi. Duk wanda ya bi asalin karatu malawan shi yasa muka faɗa, ƙoƙari yake yi ya bambance menene matsayin manzon Allah da irin abin da ake jingina zuwa gare shi. Kuma na ji daɗi, mun kuma ji daɗi da yadda da aka yi zaman dattawa suka ba da shawara cewa Malam Lawan ka kiyaye kaza da kaza da kaza. Mu ma a matsayin ƙungiya ina ƙara jaddada irin maganan da waɗannan dattawan shura suka yi maka, ka ƙara lallasa muryarka, ka ƙara sassautawa, ka ƙara gyarawa wurin isar da saƙon Allah, saboda kada makiya su yi mana mummunan fasara. Ba kai kaɗai ba, duk wani Ahlus sunna ya yi taka tsantsan da me zai faɗa don ƙoƙarin a juya mana ma'anar abin da muke kai. Ina wanda ya kamanta manzon Allah da raƙumi, ina yake? Ina wanda ya kamanta manzon Allah da hankaka, ina yake? To saƙon Ahlus sunna, majalisar shura, muna jira mu ji me kuka yi akan wayannan. Muna jira a kira su waɗanda suka kamanta manzon Allah da raƙumi, mu ji yadda Malam Abubakar ya ɗauko littafi tiryan tiryan ya kare kansa. Sai sun kare kansu. In ba su kare kansu ba, ya tabbata zalunci ake so a yi wa Ahlus sunna. Sabu shakka mun yaba wa majalisar shi, kuma idan ana haka kowa zai iya bakinsa, kowa zai iya bakinsa, zai san me zai faɗa kan manzon Allah. Kawai an maida ɗaukan sunan annabi, in ba a ƙaunanka kawai sai a ce bai son annabi, amma su ke zagin annabi ta hanyoyi daban-daban. Ahlus sunna kun taɓa jin wani ya haka? Saboda haka wajibin Ahlus sunna mu ƙara gyarawa, mu ƙara tausasawa don mu gyara. Ɗazu nake kawo 'yan uwa wani labari da BBC ta taɓa ɗauka a Najeriya, kowa ya sani, yayin da ake tantance gwanin da ya fi gwaninta wurin abin da ya faru. Wani ɗan acaɓa da ya hau mashin, a sai ɗan sanda ya tsaye da shi, bai san ɗan sanda ba ne, sai ya goye shi ya rage mishi hanya ba tare da ya karɓi ko kubansa ba. Sai da aka zo police station ya ce to sauke ni nan. Yana saukansa sai cewa ɗan acaɓa, ya ce to ka san dama za a yi tambayar takardu, tun da na ga kai mutumin kirki ne, kayi kaza kayi kaza, kana da takardu? Sai ce bai da takardu. To tun da kafin ya hawa mishi wannan tambaya, lokacin da suka yi sai gidan yan sanda, sai ce to dakata. Yana dakatawa sai ya ce to kashe mashin ka, na kama ka, baka da ina takardunka? Babu. Ina kaza? Babu. Kaga dan acaba nan ya mishi alheri ko? Amma yanzu ya yi ƙoƙari ya yi mishi sharri dan sanda don a kama shi. Da ya tashi don kiran 'yan sanda su zo don a kama wani ɗan acaba, ɗan acaba da ya ga ba mafita sai ya daka ihu ya cafke shi, yana ihu yana dukansa, ana me ya faru? Ya ce ya zagi annabi ne, ya zagi annabi. Kaga kenan yanzu shi ya samu kariya ta yadda ainihin wato zai samu tsira da kansa. A babu shakka duk inda ka shiga damuwa ko manzon Allah ya kai ya ba da kariya, ka iya ɗaukar sunansa ka samu kariya. An taɓa wani zanga-zanga a nan jihar Kaduna da waɗansu lokacin an ɓaci sunan manzon Allah, aka fito 'yan makaranta suna zanga-zanga, aka wuce wani gidan giya, sai ga wani bahaushe musulmi yana shan giya tare da wani inyamuri a wurin, ya sha giya. Can sai ɗayan da ya bugu sai ya ce wa shi inyamuri, sai inyamuri ya ce wai ni kan me yake faruwa ne? Sai shi musulmi ya ce ai an ɓata sunan manzon Allah ne, shi yasa ake zanga-zanga, tare fa suke shan giya. Sai wannan inyamurin sai ya wani mummunan magana kan manzon Allah. Dan giyan da ya ɗauki Gulder sai ya shanye, yana gama sha sai ya ɗauki kwalban sai ya fasa kan inyamuri, ya ce kace me? Kenan yana shan giyan ma a lokacin an taɓa manzon Allah ba zai iya bari ba. Irin yadda kishi na musulmai yake, duk inda musulmi yake babu abin da ya kai manzon Allah daraja a wurinsa, ballantana kuma a ce Ahlus sunna. Saboda haka Ahlus sunna a tsaye muke mu rasa rayuwarmu gaba ɗaya akan manzon Allah tsira ramincin Allah su tabbata gare. Saboda haka ko kai ƙarya ba ma mai sauraron ƙaryanka, an san mu ne masoya manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi. Ina fata duk hanyar da za mu bi mu ga cewa Mun ja hankali don al'umma su ƙara fahimtar mu, su ƙara fahimtar wannan karantarwa. Mu yi iya ƙoƙarin mu ga cewa muna isa da saƙon Allah subhanahu wata'ala, domin Allah maɗaukakin sarki yana son al'umma da suka tsaya suna bin littafinsa, suna bin manzansa. Alkhairi Allah kaɗai ya san iyakan alkhairin da za su. Babu shakka ƙaunar manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi shine abin da za mu tashi da shi, mu yi ta kira zuwa ga 'yan uwa. Son manzon Allah shine da'a gare shi, biyayya zuwa gare shi. Duk wani bala'in da kaga ya sauko ga al'umma, ba komai sa wannan bala'in ya sauko ba sai sabawa ainihin manzon Allah. Shi yasa Qur'ani ce istajibu li rabbikum min qabli an yatiya yawmun.
استجيبوا لربكم من قبل أن يأتي يوم لا مرد له من الله ما لكم من ملجأ يومئذ وما لكم من نكير.
Saboda haka Allah ya ce istajibu li rabbikum min qabli an yatiya yawmun la maradda lahu min Allah. Ku ansa wa kiran Allah tun kafin wata rana da masifa ko bala'i bai sauko ba. Sabon manzon Allah da masoya manzon Allah sun ansa, innama kana qaulal mu'minina idza du'u.
إنما كان قول المؤمنين إذا دعوا إلى الله ورسوله ليحكم بينهم أن يقولوا سمعنا وأطعنا وأولئك هم المفلحون.
Na'am. Kaga mu'minai sun ansa kiran Allah, saboda haka shi sa suka ci nasara. Allah ka sa mu dace. Daga ƙarshe, wayannan yan tatsi ne, yan ƙalaƙato, yan alƙur'aniyun, abin tausayi ne. Wajibi ne a ci gaba da wa'azi ana jan hankalin al'umma kan wannan mummunar aƙidarsu. Ɗaya daga cikinsu, saboda yadda za ku gane cewa sun kama hanyar taɓarɓarewa, sun kama hanyar kafircewa Allah. A Abuja wani ɗan tatsi ne cewa yanzu ma abin ya rikita su, tunda Alƙur'ani ya ce kowane annabi Allah yana aikawa ne kowane manzo da harcin al'ummarsa. Wa ma arsalna min nabi
وما أرسلنا من نبي وما أرسلنا من رسول إلا بلسان قومه ليبين لهم.
min rasulin Suka ce tunda Allah ya ce wa ma arsalna min rasulin illa bi lisani qaumi, babu wani annabi da Allah zai aiko face da harshen al'ummarsa zai bayani. To mu yanzu mun gane ma tunda Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ba Bahaushe ba ne, to yanzu muna jiran annabi Bahaushe ya zo. Kaga hanyar kafirci ya zo ko bai zo ba? To ƙarshen rikicewa ne. Dama ai shiri ne na Yahudawa, shiri ne na Nasara a mana illa. Don haka muna kira ga gwamnatoci, musamman gwamnan jihar Katsina, musamman gwamnan jihar Katsina, a ƙara sa ido kada wancan mai waccan da'awa ya yaudare ku da waɗansu makarantu da ke buɗewa ana karantar da mutane. Ƙarya ce. Wajibi ne ku ɗauki mataki da sauran jihohi da suke ƙoƙarin yin tasiri a wurin. In ma za a zauna da su ne da maluma a ƙure ƙaryarsu, to a ƙure. Ba ku manta da me ya faru ba na Katsine a Kano, ba ku manta da abin da ya faru a Bulunkutu a Maiduguri ba, ba ku manta da abin da ya faru a Gombe ba, ba ku manta da abin da ya faru a Funtuwa ba da Yola. Ba mu fatan Allah ya maimaita. Su waye suka yi wancan aika aika? Su ne 'yan Tatsine, su ne suka canja zani suka dawo yau. Saboda haka malamai su ci gaba da wa'azi da karantarwa, a yi ta warware shubhansu, sauran kuma hukuma su ɗauki matakin da ya dace a ɗauka. Ina addu'a Allah ya ƙara sanya wannan taro albarka, Allah ya ƙara haɗa kan ahlus sunna wal jama'a akan Alƙur'ani da sunna. Ina fata al'umman mu za su ƙara Tsayawa da ci gaba da ba da goyon baya ga wannan tafiya mai albarka. In Allah ya nan gaba kaɗan za mu sanar da ku sabuwar taro don irin wannan karantarwa da zai haɗa wannan fuskoki masu albarka. Allah ya kai mu lokacin, Allah shi muna jagora, Allah ya saka wa kowa da alkhairi. Ba a yi sallah ba a masallaci, muna ba ku haƙuri saboda ɗaukar lokaci, amma dai alkhairi ne ya sauko, Allah ya karɓa mana. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To wannan kenan. Kun dai ji saƙon tsokacin shugaban ƙungiyar Izalan inda ya aika saƙonsa ga mai girma gwamnan jihar Kano akan Alkarmawi. Shin me za ku ce akan abin da Sheikh Bala Lau ya faɗa? Ku bayyana mana naku ra'ayin. Ku ci gaba dai da bibiyar mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Kar ku manta da idan wannan shine karon ku na farko a shigowa wannan channel ɗin tamu mai albarka, kar ku manta da ku danna mana subscribing, sannan ku danna alamar ƙararrawa, wanda zarar mun ɗora muku bidiyo zai zo gare ku, sannan ku yi mana liking da sharing. Liking ɗin ku shine zai dinga tabbatar mana da duk abin da muka ɗora muku yana matuƙar gamsar da ku. Mun gode da sauraron mu da kuka yi.